Yana da 'ya'ya, yana da zuri'a da dangi, yana da hanyar neman abinci da business ɗinsa. A'a, wai sai a ce dan kawai yana malamin addini a matsayinsa na ɗan Najeriya, dan me za a ba kamfaninsa kwangila? Ba a kalli kowa a ƙasar nan ba. Kuma kwangilar ta miliyan 200 yake faɗa, yana ɗaga Alƙur'ani yana rantsuwa. Ga masu kwangilar biliyan 3 har su sai jirgin sama. Amma na Malam Abdullahi Balalau kaɗai ya ambata. To ba mu da saɓani da kai akan wannan kamfanin na Malam Abdullahi Balalau ne. So ba dalilin da zaka ɗaga Alƙur'ani kai rantsuwa, ba ni maka musu ba. Kuma kai da kanka muna tare da kai da ka ce bai saba doka ba, kai ma ka faɗa, ba kuma laifi ba ne, ba almundahana ba ne dan an ba kamfaninsa wannan, kai da kanka ka faɗa. Sannan ka ce a cikin bayaninka akwai wasu kwangilolin da aka ba da a wata jihar da waɗansu wurare, duk muna tare da kai. Yau da kamfanin Al'ahali aka yi magana, ɗan Bello ya magana, ba mu da ja, mun san kamfanin Sheikh Abdullahi Balalau ne. Kuma babu wata doka ta Najeriya, ba aya ta Alƙur'ani ko ta hadisi da ta hana malamin addini ya kasuwancin da zai ci abinci. Ba ma malamin addini ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi kafiran Makka suke aibanta shi, wa qalu ma li hadha rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaqi. Me tafiyar da yake a kasuwa? Neman abinci. In ka duba tafsiran malamai suka ce li talabin rizq, dan neman arziki. To in annabi ya fita ya nemi sana'a, ya nemi da abin da zai ci, sai a hana malami yayi? To da wace dokar zaka soki malami? Babu. Sabila haka ka rantse da Alqur'ani ba a mahallinsa ba. Allah ya ji kamala Bakar Giro. An yi wani malami da ya zo yake ɗauka Alqur'ani ya ɗora aka ya rantsuwa da Malam Bakar Giro ya gane mentality irin na 'yan Najeriya da wasu da yake halakarwa saboda kiman Alƙur'ani a idanunsu. Malam Bakar Giro sai ya ɗauki Alƙur'ani ya jera aka. Ya maida mishi rantsuwarsa da ta rusa shi, ta kuma rikita waɗanda suke ganin tun da wancan ya rantse da Alƙur'ani gaskiya ya faɗa. Abin da muke ce maka da yare irin wanda zaka gane, da rantsuwar da kai da yare irin wanda zaka gane, abin da muke ce maka, maganar da ɗan Bello ya yi, hoton Malam Abdullahi Balalau ya fara sawa, ce kun gan shi? Kun gane wane ne? Malam kenan. Ko ba haka ya faɗa ba? Sannan sai ya jero statement na account, ya ce yana da account guda fiye da guda 30, wanda da kai da ni mun san ba wata doka da ta hana mutum mallaka account, kuma sun yi kaɗan a matsayin na Malam Abdullahi Balalau. Ni a matsayina na ƙaramin ɗan kasuwa ina da account ya haura guda 15. Ballantana shi ga na Izala, ga na Manara, ga na marayu, ga na daraktan masallatai, ga na kaza, ga na kaza, kuma shi ne shugaba, kuma ana buƙatar BVN ɗinsa, sannan ga na kamfanoninsa. Sannan a ce dan me zai mallaki account? Laifi ne mallakan account? Ba laifi ba ne. Sannan bayan ya nuna wannan, sai kuma ya nuno ya ce gashi nan an bashi contract na miliyan 136. Sai ya ce kun gane wannan kamfanin MA ne. Da ya ce kamfanin MA ne, Al'ali ya faɗa ko MA ya faɗa? Kaga MA ya faɗa. Sai ce kamfanin MA ne, Integrated Service Limited. Ga yanan an ba shi miliyan 136 domin gyaran makarantu. Ya kuma faɗi wani kamfanin, ya kuma ce an ba shi miliyan 7. Ya kuma faɗi wani kamfanin mai suna Paldamno Investment, ya ce wannan kamfanin ga adireshin shi Alau. Ya ce kun gane Alau, garin su Malam Abdullahi Balalau kenan. Da haka waɗannan su aka ba shi, kuma an bashi na miliyan 90 da wani abu. Ya kawo duk waɗannan bayanan, ya ce ya kuma ɗauko su hotuna sai ya nuna, ya ce to mu je makarantun mu gani. Sai ya ɗauko hotuna ya nuna, sai ce ga makarantun ba a yi komi ba, an haɗa kai an cinye kuɗaɗen. Ko ba abin da ya faɗa ba kenan? To shi ne kai muke ce maka da kai da ka bashi information ɗin ta hanyar Wikki Times da ya ɗauka, da shi da ya faɗa, in kun isa ku ɗauko Alƙur'anin ku sake rantsewa, gashi na ɗauka zan maka da yaren da kake ji, wallahi billahi na rantse da Alƙur'ani MA ba kamfanin Balalau ba ne. Kai ka fito ka rantse kamfanin shi ne. Faldano ba kamfanin Balalau ba ne, ba darakta ba ne a kamfanin. In ka isa ka fito ka rantse, kai ma in ka isa. Sabila haka ba za ka ruɗar da mutane da daga Alƙur'ani kai rantsuwa ka kuma faɗi Al'ahali, alhalin ba shi ne abin da ɗan Bello ya faɗa ba.
Sabila haka gashi na ɗauka na rantsi, kai ma ka fito ka rantsi abinda ɗan Bello ya faɗa MA ɗin nan na Malam Abdullahi Bala Lau ne, in ka isa ka rantsi da Alƙur'ani. Sabila haka ba za ka ruɗar da mutane da rantsuwa ba akan ƙarya. Sabila haka Sheikh Abdullahi Bala Lau riƙaƙƙen ɗan kasuwa ne, kuma wallahi attajiri ne, Allah ya buɗa masa kamar yadda Allah yake buɗa ma wasu daga cikin bayinsa. Annabi Suleiman an ce maka talaka ne? Baka ji abin da Allah ya faɗa kan Annabi Suleiman ba? Sai malamanmu ne kawai za ku ɗauko ku nuna? Kuma abin baƙin ciki ka nuna Sheikh Bala Lau, alhalin makarantun da aka gina an ce ta Kaduna, an ce ta Jos, an kuma kawo ta 'yan ɗariƙa. Me yasa shi ka koma kan shi? Ya ƙara nuna mana cewa mene ƙiyayyar ta malamanmu ne. To ɗan Bello, a ƙarshe ba kai ka fara ba. Ba zan manta ba, wanda aka ba irin wannan kwangilar ya fara shine Tukur Mamu, mai jaridar Leadership, abin nan Desert Herald. Radda ya wannan Desert Herald, radda ya wannan, ni da marigayi Malam Awwal, limamin masallacin Abba Tsiri Siri, na ce ga wani cin mutunci da aka yi wasu shugaba. Muka tafi har ofis ɗinsa, muka zauna da shi, muka ce yanzu wannan abin da ka rubuta ka tuntuɓi su malam, akwai kuskure a ciki. Ya ce ai ya kira shi, ya wane ne, ya wane ne. Ya sake bayan mun mai wannan nasiha ya ce zai neme shi, bai neman ba, ya sake buga wata magana a jarida. Su Malam Abdullahi Bala Lau suka maka shi kotu. Ana maka shi kotu, aka fara shari'ar, aka kira na ɗaya yaki zuwa, aka kira na biyu, lauyoyin suka samai suka ce wallahi baka da kes, akwai matsala, za a ɗaure ka. Sai da aka shirya dabara sannan aka yi smuggling ɗin shi ya iya zuwa gaban Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya faɗi ya riƙe kafar Malam Abdullahi Bala Lau yana dan girman Allah ka rufa mun asiri, ni na san wannan. Bayan an yi wannan, da ƙyar su shugaba suka yadda suka yafe mai da sharaɗin sai ya koma ya ƙaryata kanshi a jaridar, kuma ya koma ya rubuta ya wanke su a jaridar tasa. Sabila haka ba kai ka fara ba, shi ya fara. To kuma wallahi naman malamai guba ne. Gare shi ya zo ya nemi su gafarta mai, har ya zo ya ƙaryata kansa, amma har ya zuwa yanzu wannan cin zarafin da ya yi ba mu sani ba ko shi ne Allah yake bibiyarsa. Kuna gani har yau yana can a ɗaure. Ba farin ciki muke ba, ba murna muke ba, kuma muna roƙon gwamnati ta mai adalci, ta kai shi kotu a bincike shi. Inda ya laifi ba mu goyon ba mai laifi, in bai laifi ba a bashi iska yanci. Amma ba abin mamaki ba ne irin wancan cin mutuncin ya jefa shi cikin irin wannan jarabawa. Saboda ka kai ɗan Bello da kai ku yi a hankali. Allah ka yi mana muwafaka. Insha Allah ta'ala, kamar yadda aka buƙata, akwai malamai da dama, ga kuma lokaci ya ja, shugaba yana ƙara nuna min agogo, amma haƙuri za a yi. Za mu gayyaci Dr. Ibrahim Idris ya zo domin minti 2 ya sa albarka, shi ma ya ɗan ya ɗauraya. Kuma muna godiya ga waɗansu bayan Allah wanda already duk abin da ya kamata a faɗa sun faɗa, irin su Dalhat Amar Bello, irin su Asadus Sunnah, irin su Albanin Gombe, duk sun yi bayanai na adalci akan waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah ya saka musu da alheri. Na'am.